Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Anwar ya gama shashafa ta, ganin ya zo ya hau ruwan cikinta ne yasa ta fahimci ina yake so ya nausa. Sosai tsoro ya kama ta, tuno irin azabar ta sha a can baya. Ai ko ɗan ragowar ƙarfinta ta saka ta ture shi, da yake shi ma babu ƙwarin turuwar yayi. Da gudu ta sauka a gadon ta faɗa toilet tana dafe ƙirji, don ko gaggiyar wake ta sha ai ba ta bari a maimaita ba. Anwar da ciki kawai ya danna joystick da ciki kawai ya danna joystick ɗin shi a katifa yana ta juye-juye akan gadon. Ya jima a haka mai ya samu mai fidda abin da yake damunsa. Bacci ne mai ƙarfi ya ɗauke shi a gurin. Safiya kuwa tana cikin toilet wanka ta tsaftace jikinta sannan ta fito a tsorace. Ga mamakin ta bacci shi yake hankali kwance ba tare da ya rufe jikin shi ba rufa jikin shi komai ba. Cikin sandar taka ta isa inda yake, ta sa hannu a hankali ta ja bargon kan gadon ta rufe masa jikinsa. Gaban madubi ta je ta yi kwalliya ba mai tsayi ba, ta saka pant da bra, sannan ta zo ta zaɓo kaya masu kyawu, riga da skirt na atamfa ta saka, ta ɗaura ɗan kwalinta ɗaurin Zahra Buhari style. Fece jikinta da ta da turaruka masu daɗin ƙamshi sannan ta fice daga cikin ɗakin ta nufi kicin. Dan yau so take ta dafa mijin nata abinci na musamman. Anwar ta fita ba jimawa ya farka, ganin shi a rufe sosai haka ya masa daɗi. Miƙewa zaune ya dubi jikin ɗakin ya gabata nan. Sai ƙamshinta, zuro ƙafafunsa ƙasa sannan ya ɗauki wandonsa ya saka ya miƙe fice zuwa falo. Ƙamshin da ya jiyo ne a kicin yasa ya fahimci tana can. Don haka kicin ɗin ya nufi, hankalinta na kan abincin da take. Don haka san ya zo gurin ba. Jingina da cikin ƙofar kicin ɗin yana kallon ta sosai, ta yi masa kyawu. Ita dama komai nata mai kyawu ne, musamman mazaunanta da ƙirjinta sun fi komai ɗaukar hankalinsa. Sanda yake yin biyata, ya faɗi bakinsa ɗauke da murmushi. A tsorace ta waigo ta kalle shi, kunya ce ta kama ta, ta sunkuya da kai tana murmushi, kuma ta kasa ci gaba da aikin sai juya hannu take. Gabanta ya ƙarasa ya sa hannu ya ɗago haɓarta, da sauri ta rintsa idanu. "Oya, open your eyes and look into my face," ya faɗi cikin tsare gira. Cikin salon sace zuciya buɗe idanunta tana lumshe su gami da fari da su har ta ƙarasa buɗewar da sauke su cikin nashi. Anwar sai da ya ta maza don jiya kafarsa kamar ba za ta iya ɗaukar sa. Ba fa kai wanka ba, wanda kuma ai ya kamata kai wanka, ta faɗi a shagwaɓe. Kasa jure distance ɗin da ke tsakanin su ya jawo ta cikin shi rungume ta ya raɗa mata a kunne. Da kika yi wa kanki ai ni baki min ba, shine yasa ban yi ba. Da kaina ai ne wa kaina, kai ma ka je kai mana. Ta faɗi tana sake shigewa jikin shi. Tunda jikina ne a bar ni haka mana, ba sai na yi wankan ba, ya faɗi cikin sigar tsokanar shi dole ya yi fushi. Hannu ta saka akan sajensa tana shafa gami da kama hancinsa ta ce, "To ka bari in gama abinci sai in haɗa ma ruwan wanka, kai kuma sai ka dirje jikin nawa." Ta faɗi tana murmushi. Dariya idan ya gano wasan da za ta yi masa ya ce, "Jikinki kuma ke ba kin yi wankan ba?" "Na yi wanka mana, amma ni wankan da na yi jikinka na wanke su, kaga ya zama dole kai ma ka wanke min nawa jikin." "Wonderful, ai da kin san jikin nawa ne da baki hana ni haƙar rijiya ba ɗazu." Bata tsammaci maganar daga gare shi ba, haka ne ba ta kunya mai tsanani, ta durƙushe a gurin ta rufe fuska. Dan nace shi na son ta tashi ki tai dole ya ƙyale tana ya ƙyale ta yana tsokanar ta har da kwaikwayon yadda take ce masa "Ash wayyo yaya bana so," kuɗi yana dariya. Zaman dirshan ta a kicin ta rushe da kuka har da dirza kafa a ƙasa da shure-shure, saboda tunda uwar ta haife ta yau ci rana ta ji kunya wacce bata taɓa ji ba. Shi ko gefe koma yana ci gaba da tsokanar ta, sai da ya ga kukan da gaske ne take yi ne ya ƙyale ta ya fice daga cikin kicin din yana dariya. Sai da ta ga ya fita sannan ta miƙe ta ƙarasa girkin nata da ya sha kayan ƙamshi masu daɗi da ɗanɗano mai gamsarwa. Jere komai ta akan tebur sannan ta ɗauko kunun ayar da ta yi masa mai daɗi da ya sha madara da dabino da kwakwa, ta zuba masa ƙanƙara a kai ta kai dining, sannan ta koma kicin ɗin ta gyara komai ba mai cewa ma an yi amfani da gurin. Da ɗakin ta za ta wuce, sai kuma ta ga rashin dacewar haka, ta koma ta nufi nashi ɗaki. Jikinta a sanyaye don ita duk kunyar da ya bata ɗazun ta kwale mata gwiwa. Akan kujera ta same shi, kunnensa na maƙale da waya. Alamun waya yake, sai dai da harshen Turanci inda tana ji yana faɗin, "Coach, jiki ya warware gabaki ɗaya kuma ina nan tafe ƙarshen watan nan." Ba su jima a wayar ba ta ga ya kashe kiran gami da maido kallon shi kanta yana murmushi. Sun da kai ta sannan ta bi gefen shi za ta wuce toilet don haɗa masa ruwan wanka. Aiko da dukkan ƙarfin shi ya finciko ta faɗo jikin shi. Ya mata masauki a jikin shi. Ni za a share a wuce kawai? Ya tambaya yana ƙoƙarin zuge zip ɗin rigar ta, ita ba ƙoƙarin riƙe masa hannu take yi tana faɗin, "Kai haƙuri don Allah, ruwan wanka zan haɗa maka."
Ta magana kamar mai shirin yin kuka. Ƙarasa zuge zip ɗin ya sannan ya zame rigar ƙasa. Bayyana na shanunta sosai suka ɗaga masa hankali, sha'awar ta kama shi. Na ce maka bana so, ka bari mana, ta faɗi cikin muryar kuka. Ko kula ta bai ya balle bra ɗin yayi wurgi ta, sannan ya kwanta da ita akan kujerar ya mara mata baya. Bakin ta ne ma ya fara aika mata kiss masu zafi. Tun tana jurewa ta zo tana bashi ansa. Sun jima a haka kamun ya ɗago jajan idanunsa ya dube ta ya ce a kasalance, "Za ki amince ki bani haƙƙina ko ba yanzu ba?" Duk tsoro ne ya bayyana akan fuskarta. Da sauri ta ce, "Ba yanzu ba, wallahi ba ni da lafiya, ka yi haƙuri," ta faɗi cikin rawan murya. Shiru yana nazarin ta, ya fahimce ta tsoron shi take ji kawai, kuma ya san laifin shi ne da bai je mata da ƙarfi ba hakan ba za ta kasance ba. "No problem, but you must suck me har sai na yi release." Waro ido tana kallon ƙirjin shi, duk da a murɗe yake, ita ba ta daga nonon da zai yi sucking har a yi releasing ba. Ya fahimci kallon ƙirjin shi take, a hankali kamo hannunta ya ɗora akan Hajiya Kande mai kan hanta mai, ya ce, "Wannan zaki sucking." Da bata amince ba, amma da ta tuno azabar ta sha hannunsa, da sauri ta miƙe ta gyara gashin kanta, ta rintsa ido, sannan ta ɗora bakinta akai ta fara sucking ɗin cikin rashin sabo da yin haka ɗin. Shi ko daɗi ne yake ziyartar sa da tun daga kansa har duka jikinsa, sai ƙara riƙo kanta yake, ita kuma tana ci gaba da yi. Sun ɗauki lokaci a haka kamin ya zaro ta daga bakin. Ya sa ta haɗe boobs ɗinta guri ɗaya bayan ya kwantar da ita, zura kandan tsakani ya fara in and out yana wani gurnani har sai da ya samu ya release. Safiya ba baki sai kunne, idan ita yau dai ta ga rayuwa gurin Anwar kala kala. Sai da ya huta sannan ya tashi ya ɗauke ta suka shiga toilet tare. Wanka suka gami da tsarkake jikinsu sannan suka fito. Sallah suka fara yi sannan suka nufi dining don cin abincin Sofi ɗin. Zama suke na fahimta yanzu, sai dai Safiya kullum a tsorace take da shi. Ba ta son ya nemi wani abu a gurinta. A nashi ɓangaren Anwar tunanin yadda zai fahimtar da iyayen Jannat yake kan cewa Ƴarsa ta mutu. Wanda shi kanshi ya ji mutuwar ta bare su. Yana jin daɗin zama da Safiya saboda tana masa biyayya yanzu saɓanin da. Duk wani shiri da zai yi na komawar shi bakin sana'ar shi ya gama yi. Dan sun jima suna magana da manajansa kan batun komawar wacce zai yi sati mai zuwa. Zaune suke a falo shi da ita, tana zaune a ƙasa kan kafet, shi kuma yana kwance a kan kujera ya zuro ƙafafunsa yana wasa da abin da ya fi so a jikinta, wato boobs ɗinta. "Baby, ranar Monday nake so na koma gurin aiki na. Saboda na jima ban je ba saboda hutun da suka bani," ya faɗi idanunsa a lumshe. Shiru ta bata ce komai ba saboda ko kaɗan bata so a ce yayi nesa da ita, musamman yanzu da suka shaƙu. Jin ta yi shiru ne yasa ya miƙe zaune ya tattaro duka hankalin shi kanta ya ce, "Kin yi shiru baby, ko addu'a fa baki min ba." Ai ko ƴan hawaye da take ɓoyewa ne suka ɓullo. Da yake ta juya masa baya sai ji kawai ta fashe da kuka. Da sauri ya sauka akan kujerar ya kamo ta, ai ko shigewa ta jikin shi ta sake rushewa da kuka. Gaba ɗaya hankalin shi ya tashi ganin tana kuka, a kiɗime yake tambayar ta. "Sofi, me ya faru? Me aka yi miki? Ko kina son wani abu ne?" Haka ya ta jero mata tambayoyi, ita kuma sai kuka take. "Ki wa girman Allah ki sanar da ni abin da ke so, ko me shi zan miki, please ki daina kuka, wallahi ni ma zan yi." Ya faɗi a raunane. "Bana so ka tafi ne shi yasa ya nake kuka." Ta bashi ansa idanunta na zubar da ƙwallon. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi sannan ya ce, "Ki faɗa min abin da ke so in miki, na alƙawarin barin shi ko da kuwa sana'a ƙwallon ƙafan ce gabaki ɗaya. Ni dai ka tafi ka bar ni ne bana so." "Za ki je?" Ya tambaya cikin shauƙi. Da sauri ta kiɗa masa alamar eh za ta. Wuta wuta ta mutu gimbiyata. Ana san dama da wuya ki jure rashi na ko dan dinga matsa miki dan boobs ɗin nan naki, ai ba za ki so na nesa da ke ba, ya faɗi yana dariya dan ya san ya kunno ta. Ai ko ƙwacewa ta daga jikin shi take kanta akan cinyoyinta dan sosai ya kunyata ta. Dariya yake sosai dan kunyar shi da take ji. Dariya take bashi. Auto ko ƙarya ne ne? Ai sai ke shi sai kike wani kuka. Kina so ne shi ne ke wani kuka wai ba kya so, ya sake faɗi yana kamo ta. Daga tsakanin cinyoyin nata ta ce ba tare ta ɗago ba. "Wallahi bana so, ka daina don Allah." "Ni ko so nake, kin ga ko ai ba zan daina ba." Ina mata cakulkulin da dole ta faɗa tana ɗago fuskarta tana dariya. Fuskar ta ya kalla sosai da sosai da kewar Jannat ya bujuro zuciyarsa. Ashe ba zai sake ganin ta ba sai dai a Dar es Salaam. Kawar da idanunta, kawar da tunanin yayi, ya mai da hankalin shi kan Safiya da ke jikin shi. "Tashi to mu je wata 'yar anguwa, maza yake shirya," ya faɗi lokacin da ya miƙe tsaye da ita. Ba tare da tunanin komai ba ta ruga da gudu zuwa ɗakin ta har ta ɗan tsallen ta ma. Mazaunan ta sai juya suke a cikin zanin jikinta. Sosai yawunsa ya biya, sai dai ya san baya da za ta yi da shi, baya da za ta yi da shi ba shi kuma ba zai sake zuwa mata ta sigar ƙarfi ba sai dai da yardarta.
Duk da haka mara mata baya idan ya gaza jure kallon mazaunin nata. Ita ko tana shiga ma'adanar kayan ta nufa ta fara fiddo kayan da za ta saka. Tana gama fiddowa ta cire na jikinta wanda ba su yi awa guda da sawa ba, sannan ta ɗaura towel. Tana cikin ɗaura towel ɗin ya murɗo ƙofar ya shigo. Ƙasa ta da kanta tana murmushi, takawa ya isa gare ta. Jikin shi ya jawo ta sannan ya ɗora hannayensa akan mazaunanta yana shafawa. Kwantar da kanta a ƙirjin shi ta yi luf. A kunnenta yake raɗa mata, Me yasa suke da taushi sosai in baby? Yana sake shafar su. Ƙara shigewa jikin shi ta ce a kunyace, ni ma ina zan san dalili. To ki bar ni in sake shiga gurin mana sai in samu mana amsa. Ƙoƙarin guduwa take da sauri sake riƙo ta yana dariya ya ce, wasa nake miki, karki gudu. Da ƙyar dai samu ta tsaya. Ganin ta sakin jikinta ne yasa ya rabu da ita ya nufi nashi ɗakin ya kintsa. Ko da ya dace da ita ma ta wanka ta kintsa a cikin sabuwar atamfarta da mayafi da takalminta da jaka gwanin burgewa. Hannunta ya suka fice yana yaba kwalliyar tata. To gurin yin passport ya kai ta, sai da ya tabbatar da komai ya zama ready sannan ya sallama da manajan suka baro wurin. Gidansa ya kai ta inda sosai suke murna ganin ta, ba ma kamar daɗi da ya kama ta ya rungume ta. Wani kishi ne ta so a nuna ganin ta da ya rungume jikin daɗinsa, sai dai ya daure ne kawai yana yaƙi. Mami ce ta ce, Anwar, sai fa an ƙara haƙuri, ka san Jannat ba ji take ba, ba ma kamar yanzu da take ɗauke da yaron ciki. Anwar da sauri ya dubi Safiya, ita ma kallon shi ya sanar ta ƙunshe dariyar ta. Wai ciki. To ai daga shi har ita mai ƙaryar cikin sun manta ma da batunsa. Dariya ya mara sauti sannan ya ce, za a kula mami insha Allah, dama yanzu ma mun zo sanar da ku ne. Next week zan koma bakin aiki kuma insha Allah da Jannat nake son tafiya. Masha Allah, na ji daɗin hakan Anwar, sai dai wallahi in ban da ƙarfin imani ba zan yarda Jannat ta sake hawa jirgin sama ba, saboda na tsorata da abin da ya faru a baya, cewar daɗi cikin yanayin jimami. Ko kaɗan daɗi, kar ka sa tsoro a ranka, ba mu da tsimi ba mu da dabara, ko in ya komai idan ya nufa zai same mu ko sai ya same mu, kawai dai mu dai mu yi ta addu'a, cewar Anwar yana murmushi. Haka dai suka sha jira a gidan iyayen na Jannat ɗin yayin da tausayin su ke ƙara kashe zuciyar Anwar ɗin, sanin da ya su da Jannat ɗinsa sai a Darus Salam. Sai dare suka baro gidan bayan mummy ta sake wa Jannat ɗin nasihohi na zama da mijinta lafiya. A mota yana direba yana dariya da ta gaji da jin dariya da bata san dalilin ta ba ne bai sa ta ce, ni ba na sa a maida ni mahaukaciya, for what reason zaka sa ni a gaba kana dariya? Ta yi maganar za ta yi. Hannun shi ya kai kan cikinta ya ce, ya ɗan baba? Ture hannun ta kwashe dariya, shi ma yana taya ta. Da ƙyar dai mai da hankalin shi kan hanya, amma bai daina darawa ba har suka je gida. Ko da suka isa gida, wanka kawai ta yi ta saka rigar bacci ta mai kyan tsari, sai sheƙi take cikin rigar. Kama gashin kanta da ribbon kalar rigar ta yadda ba zai dame ta ba wurin bacci, ko bra ba saka ba sai pant. Kicin ta nufa ta samo fresh milk dan ta saba sha kan ta bacci. Ta fita kenan Anwar ya shigo ɗakin. Dudduba ta ya gabata na juyawa ya zai fita, ita kuma tana shigowa hannun ta ɗauke da cup cike da fresh milk ɗin. Karan da suka yi nisa ga baki ɗaya madarar ta tarwatse a jikin Jannat, ai ko ajiye sauran ta sannan ta keɓe baki za ta yi. Da sauri ya ja ta jikin shi ya ce, kar ki ɓata min fuska, faɗa min me ya faru. Zamewa ta gefe sannan ta ce a shagwaɓe, wanka fa ne, dube da ka ɓata min jikina. Ta magana tana nuna ƙirjinta da ke cike fam da nonuwa tsaye. Jawo ta ya sake yi yana faɗin, mu je in gyara miki. Ban kyauta ba gaskiya. Daga haka ya ɗauko ta ya duka ya ɗauko sauran madarar sannan ya ja ta zuwa kan gado tana kallon shi. Kwanta da ita sannan ya mara mata baya, da sauri ta miƙe zaune ta ce, ni fa bana so, kawai jikina za ka gyara min da ka ɓata. Ta faɗi cikin tsare gira. Dariya ya ce, ai gyarawa zan yi ƙanwata. Kwanta ki gani. Ba musu ta koma ta kwanta tana kallon shi. Rigar ya fara yo mata ƙasa da ita. Dan tsuma da tsuman ƙirjinta suka bayyana. Wani maganaɗisin daɗi ne ya ziyarci ƙwanyar Anwar ɗin gami da wani zullo da Hajiya kan da ta yi masa. Yatsan sai saka manuniya ya fara lailaya mata kan boobs yana ɗan pressing kaɗan. Miƙa ta fara yi gami da banƙaro ƙirjin tana ɗan kamo bakin shi ya ɗora kan ɗayan ya fara tsotsa. Ya miƙa hannu ya ɗauko cup ɗin madara yana tsiyaya mata a jiki yana bi yana tsotsewa. Wayyo Jannat ta kai ƙololuwa wurin buƙatar mijinta. Sha'awar ce ta taso mata ba ta wasa ba. Kuka take masa ƙasa ƙasa wanda sosai kuka yake saka daga buƙatar tashi. Cikin azama ya tura hannunsa cikin ƙasan ta ya fara wasa da wurin waccan banda ɗimbin daɗi ba abin da take ji ita kuma. Sai da ya gama jagwalgwala ta da kyau sannan ya mai da bakin shi wurin ya fara sucking ɗinta yana mai da harshen shi siriri ya ɗan tura a bakin ƙofar da sannan ya ɗan karkaɗa mata da shi gefe sake mayarwa a wurin. Tun shi ma ya jima da rabuwa da kayan jikin shi, don haka Hajiya Kande zabura kawai take tana son shan madara. Lokacin da ya ɗan ɗora mata Kande a bakin ƙasanta Dan daɗi ji ta kamar za ta shige idan hawa ta shishsheka take. Addu'a saduwa da iyali ya sannan ya nausa da ita ga baki ɗaya, sai dai ba hanya. Don haɗin sabon budurci na Maman Yusuf Sokoto ba ƙarya ba ne ba. Tsab Jannat ta haɗe jikinta, ba za ka taɓa cewa ta taɓa sanin ɗa namiji ba. Gam take. Anwar sai da ya da gaske sannan ya sake fasa Safiya a karo na biyu. Kuka duka kuka duka cizo ya ƙushi babu wanda bai samu daga Safiya ba, amma san bai saurara mata ba. Shiga yake da Hajiya Kande mai kan wannan yana faman aiki, sai da ya sada zumunci a kowane lungu da saƙo na jikin Sannan har sai da murya ta dirshe don kuka sannan ya saurara mata. Ko hannu ba ta iya ɗaga saboda fillan da ya mata. Tare za mu tsaya sai ku.